أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. هدية مني إليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'adu. Al'umman duniya, barka da yau, da fatan mun tashi lafiya. Allah ya sa haka, amin. Alherin da ke cikin wannan rana, Allah Ubangiji ya haɗa mu da shi. Akasin haka kuma, Ubangiji Allah ka tsare. A yau ga mu ɗauke da wani sirri mujarrabi da izinin Allah. Sirri ne mai abin mamaki kuma sirri ne mai ƙarfin gaske ga wanda Allah ya ba wa ikon haɗawa. Zai ga abin mamaki kuma zai yi wa Allah godiya. Sirri ne game da ɓangaren mallaka. Wannan sirrin haƙiƙanin gaskiya ba mu taɓa kawo irinsa ba a wannan gida mai albarka. Ba mu taɓa kawo irinsa ba. To muka ga da yiwuwar yana da kyau a kawo shi saboda al'umma su amfana, mu amfani juna gaba ɗaya. To wannan sirri ne game da mallaka. Mallaka. Mallaka ce mai ƙarfin gaske, insha Allahu. Wannan sirri yanda ake haɗa shi bayan an yi wannan rubutu da tawadan muski. In aka ce tawadan muski, saboda masu tambaya, ana sai da shi ne a kasuwa gurin masu kayan Islamic chemist. Za a ce a ba da tawadan muski, to su sun san ta. Haɗaɗɗiya ce. Da ita ake rubutun. In ka rubuta wannan yanda aka sa shi nan, ka rubuta ƙafa uku a takarda. Takarda ɗaya kenan, ba laya uku ba, takarda ɗaya za ka rubuta wannan hatimi ƙafa uku a kai. Idan ka rubuta wannan, duk inda aka buɗe sai ka sa sunan wanda kake so ka mallaka da izinin Ubangiji. Wala Allah matarka ne, wala Allah ubangidanka ne, wala Allah ɗan uwanka ne ko maigidanka ne ko kuma manajan ofis ɗin kamfaninku ne ko kuma manajan ofis ɗinku ne ko wani ubangida naka kana buƙatan wani abu a gurinsa, to da izinin Allah a jarraba wannan sirri za a ga abin mamaki insha Allah. To wannan sirri in aka rubuta wannan aka yi laya, za a samu turaren shuhurul jinni na hayaƙi. Za a samu farko in aka samu turaren shuhurul jinni na hayaƙi, sai a turara layar. In aka turara ta, sai a samu zare a nannaɗe ta da zare. In aka nannaɗe ta da zare fari, aka kewaya ta da zare, to masha Allah, sai a samu kuma turaren alƙausa al'autani na hayaƙi shi ma sai a turara layar. To da an zaran an turara ta da izinin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana turara ta ana kiran sunan wannan mutumi kuma ana gayan buƙatar da ake so a gurinsa. Dama asali can farko rubutu ka sa sunansa a cikin wannan mimun mimun ɗin. To shi kenan, saboda mallaka ce ta jinni sosai, mallaka ce mai ƙarfin gaske insha Allahu. Shi kenan bayan sa sunansa, to za a je a samu, an gama wannan abubuwan, sai a je a samu murhu da aka tabbatar kullum ana hura wuta a kai kuma yana yin rushi sosai, rushi gaushi kenan sosai. To sai a je a haƙa, a haƙa da wuƙa, za a haƙa, a haƙa, haƙa, haƙa tsakiyan murhun kenan, sai a sa wannan layan. Haƙa za a yi inda bai wuce tsayin wannan hannu ba, tsayin tafin hannu. Kin ka ga yadda wutan zai rinƙa azabtar da wannan layar kenan, in ta kama ma har ta ƙone. To.
To fa kar ka yadda ta ƙone, in ta ƙone fa shi.